الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Alhamdulillah, yau muna Laraba 12 ga watan Ramadan, hijira ta Annabin Rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya yi daidai da 13 ga watan huɗu, miladiya ta Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam 2022. Ci gaba da wannan karatu namu da muke yi a wannan wuri mai albarka, ɗaki daga ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala. Muna na a cikin Suratul Baqara. Jiya mun kwana aya ta 44. Yau a cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi aya ta 45, wanda a jiya mun yi karatu inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wasta'inu bis sabari was sala, ku nemi taimako akan al'amuranku da yin haƙuri sannan kuma da sallah. Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa innaha lakabiratun, lalle ita sallah, al'amarin sallah, sallah abu ce mai nauyi, illa alal khashi'in, sai ga waɗanda suke masu tsoron Allah. In ba mai jin tsoron Allah ba, lamarin sallah yana da nauyi, musamman ga munafukai, musamman ga munafukai. Allah ta'ala ya kare mu. Allah subhanahu wataala kamar an tambaye cewa su wane ne al-khashi'una ɗin nan da Allah subhanahu wataala ya ce illa alal khashi'ina, sai Allah subhanahu wataala ya ce allazina, su ne waɗannan da yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, yadhunnuna, waɗanda suka tabbatar suka yi yanke da cewa annahum, lallai su, mulaqu rabbihim, za su gamu da ubangijinsu, bil ba'thi, da tashin alkiyama, wa annahum, kuma sun tabbatar da cewa su raji'una, masu komawa ne, ilaihi, zuwa ga Allah. Akwai wata ka'ida da ya kamata 'yan uwa ɗaliban ilimi a fahimta, a kiyaye. Wato shi kalmar zanna idan ta zo a Larabci, musamman a Alƙur'ani, an san ana nufin me kenan? Zato ko? In aka ce azzannu ana nufin zato. Aka ce zanna fulanun, wani ya yi zato za a ci. To amma idan ta zo bayan ta sai kuma anna ta biyo, Idan anna ta zo bayan zanna a Alƙur'ani, to ba zato ba ne, yaƙini ne, tabbas ne. Ko da ai amfani da lafazin zanna, in dai bayan zanna ɗin kuma an zo da harafin ta'akidi shine na anna, to wannan zanna ta tashi daga ma'anarta ta luga ta kokanto ko zato, ta koma ta tabbas. Kamar irin nan, sai Allah subhanahu wataala ya ce alladhina yadhunnuna, sai ya ce mi annahum. Kaga ga anna ta zo bayan zanna, don haka ita wannan zanna ba zato ba ce, tabbas ce. Ma'ana alladhina yadhunnuna su ne waɗanda suka tabbatar da annahum mulaqu rabbihim, imanin su ya tabbatar musu da cewa lallai lallai za su haɗu da Allah, tunda Alƙur'ani ya ambata, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama ya ambata, don haka sun yi imani, sun tabbata. Wannan kenan. Haka inda Allah subhanahu wataala yake cewa wara al mujrimuna nara, sai ce wadhannu annahum muwaqi'uha. Al mujrimuna kafirai, wara annara sun ga wuta, wadhannu sai suka san annahum, kaga ga anna ta zo bayan zanna, da haka wadhannu annahum muwaqi'uha, sun tabbatar da cewa ciki suka yi, za su fada ciki ne. To Allah ta'ala ya kare mu. To a kiyaye wannan ka'ida din, duk sanda anna ta biyo bayan zanna, to ba zato ba ne, tabbas ne. Don haka nan ba za a ce suna zato ba. A allazina su ne waɗannan da ya nuna suka tabbatar da annahum cewa su mulaqu rabbihim, za su gamu da ubangijinsu, sannan kuma masu komawa ne zuwa ga Allah, saboda Allah subhanahu wataala ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. To don haka nan sun tabbatar da wannan. Idan suka koma fa yujazihim, kuma sun sakankance da cewa lalle Allah zai musu sakayya na abin da suka aikata. Allah ta'ala ke muna luɗufi.
Amin.
Ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Annabi Yaqub, domin Annabi Yaqub shine Isra'ilu, ‘ya'yan shi su ne banu Isra'ila. Udkuru, Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce ku ambata ko ku tuna ni'imati allati an'amtu alaikum, ni'iman nan tawa wadda na yi maku. Zakkarahumullahu tabaraka wa ta'ala. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce a nan Allah maɗaukin sarki ya tunatar da banu Isra'ila bi ni'amihi, da ni'imomin shi. Ya tunatar da su ni'imomin da ya yi masu ba don komi ba, liyashkuru, dan su yi godiya. Wa'anni, kuma haƙiƙa ni, faddaltukum, lalle na fifita ku, faddaltu aba'akum, na fifita iyayenku, alal alamin, akan dukkanin halittu, ma'ana akan dukkan mutane, amma alami zamanihim, mutanen zamaninsu, mutanen zamaninsu duka banu Isra'ila sun fi su. Ba ana nihin na kowane lokaci ba, yawwa, amma waɗanda suka fi al'umma kowane lokaci su ne al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu kenan. Allah subhanahu wataala ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas, ku al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama kun kasance mafi alkhairi na dukkanin wata al'umma da aka fitar a cikin mutane. Wanda ya halittun ne ke cewa haka. Akwai sauran ja? Babu, tunda wanda ya halittun ne kuma wanda yake fifitawar ne ya ce al'umma Annabi sallama su ne mafi alkhairi, mafi fitan dukkanin wata al'umma wadda Allah subhanahu ta'ala ya fitar. To da haka nan da aka ce wa anni faddaltukum ala alamina, alami zamanihim kenan. Wannan shine ya tabbatu. Haka kamar da Allah subhanahu ta'ala yake cewa a wajen haƙƙin na Maryamu, wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamina. Lokacin da Allah subhanahu ta'ala ka ambata musu sanda mala'iku suka ce mana na Maryamu, ya Maryamu, Maryam, inna Allah astafaki, lalle Allah ya zaɓe ki, wa tahharaki, ya tsarkake ki, wastafaki, kuma ya ƙara zaɓin ki, ala nisa'il alamin, akan dukkan matan duniya, ma'ana duniyar zamanin ta kenan, alami zamaniha. Amma wadda tafi dukkan matan duniya har ma da na lahira ita ce Sayyidatuna Fatima Az-Zahra alaiha salam. Ita kam ta fi duk, ita adda wannan itlaki. Amma irin na ana nuna alami zamaniha, ta fi dukkan matan zamaninta. To haka irin nan ne wa anni faddaltukum alal alamin, alami zamanihim. Wattaqu yawman, Allah subhanahu wataala ya ce ku ji tsoron wani yini na nan wanda la tajzi nafsun an nafsin shay'a, nafsun wata rai, la tajzi shay'an, Ba ta amfanin komi an nafsin ga wata rai. Ku ji tsoron wani yini na nan. Nan duniya da mutum ya ɓallo ta, sai ya maza maza ya ɗauko waya ya buga ma wani. Da ya buga ma wani da shi kenan, sai wani ya yi magana kawai. Da ya buga waya, a'a, ai muna tare, ai na waje na ne, ai nawa ne, yaro na ne, kaza na ne, shi kenan. A'a, to ai nan kaɗai ba mu sani ba, ai ya wuce. To nan duniya kenan, nan da wannan. Amma lahira babu wannan. La yajzi, la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Ba wata rai da ka iya kulla ma kowace irin rai komi. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. A wannan rana kowace rai abin da ke gabanta shine ke gabanta kawai. Rana ce da a iya ɗa zai guje ma baban shi. Yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. To ranar alkiyama ke. Don haka ita ce ranar da la tajzi nafsun shay'an, wata rai ba ta amfanar da wata rai shay'an komi. Huwa yawmul qiyamati, wannan yini shine yinin alkiyama. Sannan wala yuqbalu shafa'atun, ba a karɓar ceto min haga ita wannan rai din wadda ba ta iya kulla komi din, to ba a sauraron ceto daga gare ta, fatuqbala, balle a karɓa. Kafurai kenan, su ne suke cewa famalana min shafi'in, ba mu da wasu maceta, famalana min shafi'in. Wannan aya ko alama ba tana kore ceto ba ne gaba ɗaya, tana kore ceto ne ga kafurai. Ba za su yi ma wasu ba, su ma ba za a yi musu ba. Wannan kenan. Amma ayoyi da yawa sun tabbatar da akwai ceto, sun tabbatar da akwai ceto, sai dai kafurai ne. Sannan ko a wannan aya din ma, a haƙiƙar akwai haƙiƙar da za mu iya fahimtar lalle ba ceton gaba ɗaya ta kore ba. Abinda ta kore ceto ga kafurai su ne ta kore, domin sun ce fama nan wani da shehu ya kama wannan aya, fama lana min shafi'in, suka ce min shafi'ina, masu ceto, fama lana, ba mu samu ba. Kaga me ya nuna kenan? Ya nuna wasu sun samu masu ceton, su dai ne ba su yi me ba. Yawwa. Haka kuma akwai wata aya da Allah subhanahu wataala yake cewa fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina. Su waɗannan kafurai, shafa'atu shafi'ina, duk ceton nan na masu ceto, kaga an tabbatar da akwai ceto din kenan. Shafa'atu shafi'ina, ba shafa'atu shafi'i ba, ash-shafi'ina fa shafa'atu shafi'ina, ceton nan na masu ceto, fama tanfa'um, bata amfane su ba. Kaga ayat ta tabbatar da akwai ceton kenan, illa su rashin arzikin su ne yayi muni saboda kafurci, ya zan duk ceton masu ceton bai kai gare su ba. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina. Sannan wani wuri kuma Allah subhanahu wataala har yanzu yana cewa man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Wane ne wanda zai yi ceto a wajen Allah? Babu shi, illa bi idnihi, sai da izinin Allah. To in Allah ya izinin fa kenan, kaga za a yi ceto. Har yanzu wata aya tana cewa wala yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahda. Ba masu samun ceto, ba masu mallakar ceto, illa man ittakhadha ahdan inda rahmani, sai wanda ya riƙe alƙawali a wajen Allah ar-Rahman. Al'ahdu a nan, wasu malamai kamar Imamul Baihaqi sun fassara shi da cewa la ilaha illallah ce, ita ce al'ahdu, sai wanda ya je da la ilaha illallah. Shi ga wanda ya je da la ilaha illallah lahira zai iya ceto, za a iya ceton shi. Shine illa man ittakhadha inda rahmani ahda. Daga cikin asma'u la ilaha illallah akwai al'ahdu. Daga cikin sunayen la ilaha illallah dama akwai al'ahdu. Illa man ittakhadha inda rahmani ahda, sai wanda ya riƙe alƙawali a wajen Allah, shine ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Don haka dai ayoyin da ke tabbatar da ceto suna da yawa bayan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ingatattu. Don haka nan cewa wala yuqbalu minha shafa'atun, kafuran rai kenan, ba a karɓan mata ceto a ranar alkiyama. Sannan wala yu'khadhu minha adlun, kuma ba a karɓan mata fansa, ba za ta ba da fansa ba. Wata aya ta fassara muna wannan, inda Allah subhanahu wataala yake cewa yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi, kalla innaha ladha. Kaga wannan ne abin da batun kafuri ne bai da fansa. Kafuri, inji Allah, yawaddul mujrimu, kafuri kangararre zai yi gurin cewa me? Law yaftadi min azabi yawmi idin bi banihi, da zai tattara 'ya'yan shi gaba ɗai ya miƙa ya ce a sa su wuta, shi a fanshe shi, su fanshe shi, da zai so ya haka. Wa sahibatihi Wa akhihi, ya ba da matar shi ko matan shi ko nawa ne, ko ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko ma fiye da haka, saboda kafurci bai musu iyakar aure ba misali. To zai so ya ba da matar tashi, wa akhihi, da ƴan uwan shi gaba ɗaya ya tattara ya miƙa gaba, wa fasilatihi allati tuwihi, da dukkan familin su gaba ɗaya, tsatson su duk gaba ɗaya zai yi gurin ya tattara ya bayar da ya fanshi kanshi. Allah subhanahu wa ta'ala ce kalla, ko alama. Sannan wa man fil ardi jami'an ma, da duk waɗanda ma ke cikin duk duniya ya tattara kowa ya ba da don shi kaɗai ya samu fansa ya tsira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba zai yi ba. To ashe kaga kafuri ne kenan ke da wannan haƙƙi. Wala yu'khadhu minha adlun wa hum su la yunsarun, ba za a taimake su ba. La yumna'una min azabillah, ba mai iya hana kafirai daga shan azabar Allah. Wa ma lahu min quwwatin ne wala nasir. Na'am.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa wadhkuru, sannan da Allah na ta ma ambata musu da ni'imomin da ya musu. Allah subhanahu wata'ala ya ce wadhkuru, har yanzu ya ku banu Isra'ila, ku tuna idh lokacin da najjaynakum, muka tseratar da ku. Ku tuna sanda muka tseratar da ku. Kaga an yi magana da su, amma manufa iyayensu, domin lokacin Annabi Musa babu kafiran al'umma Annabi sallallahu alaihi a lokacin, ba a haife su ba, amma da yake suna cikin tsatson iyayensu da kakanninsu, su ma sun shiga. Sannan abin da ya tseratar da mahaifin mutum daga halaka kamin a haife shi, ai shi ne ya fara tseratarwa, saboda shi mahaifin an riga an same shi. Shi ko da mahaifin ya halaka, to ina maganar samun shi? To ashe kaga cikin tseratuwar mahaifin akwai tseratuwar shi. Ina fatan an fahimta. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ku tuna lokacin da muka tseratar da ku, ma'ana da iyayenku, min ali fir'auna, daga mutanen Fir'auna, yasumunakum, domin na faɗi kalmar alu mai ma'anar ahalu ce. Ana ce ma kuma ahalu watan iyalan mutum, ana ce ma jama'ar shi ahaluhu. To nan min ali, ay min ahli fir'auna, mutanen Fir'auna kenan. Yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa'awradahumun nar wa bisal wirdul mawrud. Don haka muka tseratar da ku min ali fir'auna, daga mutanen Fir'auna, Fir'auna da mutanen shi, yasumunakum, waɗanda suke ɗanɗana muku su al'azabi, mummunar azaba. Domin ba mummunar azaba irin yanka a yi mutum yankan rago, ai babu mummunar azaba mai raɗaɗi kamar ta kai wannan. Allah ta'ala ya kare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muka tseratar da ku daga sharrin Fir'auna da mutanen shi, yasumunakum, suna ɗanɗana muku su al'azabi, mummunar azaba, a shaddal azabi, mafi tsananin azaba. Mecece mafi tsananin azaba din? Shine yuzabbihuna abna'akum, suna yanke 'ya'yanku maza, suna musu yankan rago. Yaqtuluna auladakum, suna kashe 'ya'yanku maza, almauludina, waɗanda aka haifa. Duk yaron da aka haifa namiji a banu Isra'ila sunan shi yankakke. Haka Fir'auna yayi, kuma ba komi ya jawo wannan ba, bokayen shi sun ba da labarin duk wannan ƙasaita da isa da yake nunawa da mulki, to za a haifi wani ɗa a cikin banu Isra'ila wanda zai zama dalilin ƙarewar mulkin shi, dalilin tafiyar mulkin shi.
To wannan ne ta sa ya ɗauki matakin duk inda ya samu labarin an haife ɗa a Banu Isra'ila sai ya sa an yanka shi. Shine yudabbihuna abna'akum, suna yanke 'ya'yanku maza, wa yastahyuna, suna ƙyale nisa'akum matan, sai su yanke maza su rayar da mata su ƙyale su. Liqauli ba'd kahanati, saboda wata magana da wasu bokaye suka faɗa ma Fir'aunu cewa inna mauludan, lalle akwai wani yaron da za a haifa fi Bani Isra'ila, a Banu Isra'ila, inna mauludan yuladu, akwai wani abin haihuwa da za a haifa fi Bani Isra'ila, a Banu Isra'ila, ya kunu sababan li zahabi mulkika, zai zama dalili na tafiyar mulkinka, zai sanadiyar salwantar rayuwarka ma gaba ɗai, ba ma mulkin ba. Wa fi zalikum, Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce a cikin wannan azaba bala'un, ay wa bala'un, da akwai bala'i mummuna, fi zalikum, a cikin wannan azaba din, min rabbikum, ala jarrabawa daga Ubangijinku, azimun, wanda yake bala'i mai girma, bala'un azimun, jarrabawa ce mai girma, min rabbikum, daga Ubangijinku. Aw fi zalikumul inja'i, ko kuma a cikin wancanan ku tseratar wannan, ita ma tseratar da ku da aka yi, ita ma jarrabawa ce babba daga Allah subhanahu ta'ala, don Allah subhanahu ta'ala ya bayyana da ko za ku gode ko ba za ku gode ba. Shine bala'a, jarrabawa ce mai girma. Wadhkuru, sannan ku tuna har yanzu, idan lokacin da faraqnal bahra, muka babbako dutse ma dutse, bikum, da ku, fa anjaynakum, sai muka rarraba kai dutse, teku, sanda muka rarraba teku, minal anjaynakum, muka tseratar da ku, minal gharaqi, daga nutsewa. Domin da Fir'aun ya biyo Annabi Musa, Qur'ani ya ba mu hikayar, ya biyo shi gindi gindi har kusa ma da ya cin mashi, har ta kai wasu daga mutanen Annabi Musa suna cewa inna lamudrakun, lalle za a cin mana, inna lamudrakun, za a cin mana. Annabi Musa bai yi shiru bai, qala kalla inna ma'i rabbi sai ya ce ko alama, ina su ina cin mana, domin muna tare da Allah, Ubangiji na yana tare da ni. To kaga iyakar tashi hankali kenan, har sun kusa giving up, sun kusan sallamawa cewa za a cin masu. To sai Allah subhanahu ta'ala da suka zo wani ruwa din, sai Allah madaukin sarki ya umarci Annabi Musa da cewa ya bugi wannan teku da sandar shi. Idrib bi asakal hajara, sa sandan nan taka Musa, ka bugi albahara, ka bugi, idrib bi asakal bahara, ka bugi albahara, wannan tekun da ke gabanka, bi asaka, da sandarka. Ai kun ga watan sanda aka biyo wani, wasu azzalumai suka biyo mutum, kuma tabbas da sun cin mai halaka shi za su yi, sai kawai ruwa ya tare su. A zahiri menene? Mutuwa ce kawai. Sai sun zaɓa, ko dai su zaɓi ta nutsewa ruwa, ko su zaɓi tsayawa wannan azalumi ya yi mai ya rutsa da su ya gama da su. Dole ɗayan biyu za ta faru. To amma sai Allah subhanahu ta'ala ya tseratar da su. To shine Allah yake tuna musu, ku tuna wannan tseratar da ku da muka yi ta hanyar dunkule ruwa. Sai Allah subhanahu ta'ala da Annabi Musa ya bugi gulbin, sai ya dunkule, fakana kullu firqin ka qawdil azim, sai ruwan suka dunkule, suka dunkule, suka dunkule kamar duwatsu, sai suka yi hanya ta fita tsakani. Allahu akbar! Ka ji wannan kudura ta Ubangiji ta dunkule musu ruwa zuwa koma kamar dutse. Ruwan suka yi dunkule dunkule, suka dunkule, kowane ɓangare na ruwa kamar wani babban dutse haka ya koma suka dunkule, sai ga hanya lafiya lau. Annabi Musa da shi da jama'ar shi banu waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da shi suka bi hanyar nan. Suna shiga cikin ruwa, Fir'auna suna ratsawa, Fir'auna na zuwa da mutanen shi. Da ya zo shi dokin Fir'auna namiji ne, amma sai Allah subhanahu wataala ya cikin kudura ta Allah, da Jibrilu ya zo, sai Allah ya sa Jibrilu ya jawo wata godiya. Shi dokin Fir'aunu shi ɗaya ke ganin godiyar, da haka sai yana ganin ga wata godiya nan da ta bashi sha'awa, ƙoƙari yake ya bi wannan godiya ya cin mata. Ta shiga ruwan. Da shi dokin ya ɗan turje haka, amma da ya ga godiyar ta ratsa ruwan sai ya me? Sai ya bi. Sai suka bi shigar Annabi Musa. Annabi Musa na ida ficewa da jama'a ta yi, Fir'auna na ƙara shigowa, yana ida ficewa, Fir'auna na ƙara shigowa. Na ƙarshen mutanen Annabi Musa yana hayewa, na farkon mutanen Fir'aunu yana zuwa farkon ƙarshen ruwa.
Gefen Fir'aunu, gefen Annabi Musa kenan. Na ƙarshen Fir'aunu yana ida shigewa cikin ruwan. Ina fatan an fahimta. Ma'ana dukkaninsu sun zura cikin ruwan, duka ba guda da ya rage. Sanda Annabi Musa ya ida ficewa da jama'ar shi, sannan Fir'auna ya ida zurawa a cikin me? Cikin ruwa. Me ya rage? Su haye ko? To sai Allah subhanahu ta'ala ya sa ruwan suka haɗe da su gaba ɗaya ɗinsu, ba wanda ya tsira. To shine Allah subhanahu ta'ala yake cewa ku tuna idh, lokacin da faraqnal bahra, muka rarraba tekun nan, muka mai da su dutse dunkulen dutse dunkulen dutse, bikum, a dalilin ku. Wannan ba'u sababiya ce, ai bi sababikum, a dalilin ku. Fa anjaynakum, muka tseratar da ku, minal gharaqi, daga nutsewa. Wa aghraqna ala fir'auna, muka nutsar da iyalan Fir'auna har da shi kan shi din. Muka nutsar da Fir'auna wa qaumahu, Fir'auna da mutanen shi muka durmuyar da su a cikin ruwan nan. Wa antum tanzuruna, kuna kallo, tun ba ku yi nisa ba kuka ga yadda muka yi ma makiyinku. Na Allah ba ni'ima bace ba? Ni'ima kashi da kashi kenan. To shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake har yanzu yake tunatan musu da wannan ni'imomi. Don me? Don su gode ma Allah. Wa idh wa'adna Musa, sannan kuma ku tuna lokacin da wa'adna Musa, muka riƙe alƙawali da Annabi Musa, 40 lailatan, kwana 40, nu'dihi indan ida'i hat taurata, nu'dihi taurata, za mu ba Annabi Musa at-taura indan ida'iha, in ya cika kwana 40 ɗin nan. Allah subhanahu wataala ya yi alƙawari da Annabi Musa cewa ya yi azumin kwana 30. In ya yi azumin kwana 30 ya ƙare, to ya je wajen ganawa da Allah Ɗuri Sina'a, za a ba shi littafi wanda yake ɗauke da tsarin gudanar da shari'ar shi. Annabi Musa da ya yi kwana 30 yana azumi, ranar kwana 30 da ta cika, ya ta samma zuwa ganawa da Allah a Ɗuri Sina'a, sai ya ji yanayin bakin shi kamar yana bugawa, al'adar bakin mai azumi. Sai ya ji nauyi, ya ji kunyar ya ta samma Ubangiji da ganawa bakin shi kamar yana dan bugawa haka, ba dan yanayin bakin yana bugawa. Sai ya yi aswaki. Shi ya yi aswaki ne don ya tsabtace bakin shi domin ganawa da Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba mu sa ka ba, ai wannan bugawar bakin muke son mu ji. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa a la khulufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski. Wannan bugawar ta bakin mai azumi ita tafi daɗin kamshi a wajen Allah fiye da almiski. Don haka sai Allah ya ce ma Annabi Musa ka ƙara kwana 10, wa atmamna ha bi ashirin fatamma miqatu rabbihi 40 laila kenan. Ka gani, sai Allah subhanahu wataala ya ce ƙara na kwana 10. Sai Annabi Musa ya ƙara kwana 10 don bugawar bakin ta dawo, sai ya cika kwana 40. To kaga Allah ya riga alƙawarin cewa in kwana 40 ɗin nan suka cika za a bashi mai attaura. To ku tuna wannan ni'imar da muka yi muku. Sun mattakhattumul ijla. To da Annabi Musa ya tafi wajen ganawa da Allah da amso attaura, thumma sai ku banu Isra'ila na mutanen shi, ittakhadtumul ijla, sai kuka riki dan maraki, alladhi saghahu Samiriyu, wanda Musa Samiri ya kera shi ilahan, a matsayin abin bauta, min ba'dihi, bayan ganin cewa Annabi Musa ya tafi wajen ganawa da Allah, ai min ba'di dhahabihi ila mi'adina, bayan tafiyar Annabi Musa ya zuwa ga wurin cika alƙawalin mu. Wa antum zalimuna, kuna masu zalunta kawunanku, bittikhadhihi, da riƙon ɗan maraƙin nan, liwad'ikumul ibadata. Da menene ma'anar zaluncin? Shine da kuka sanya ibada fi ghairi mahalliha, ba wurinta ba. Dama abin da ake ce ma az-zulmu wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi, aza abu ba wurin shi ba shine zalunci. Don haka ba inda ibada ta dace sai gawa, sai ga Allah. Duk sanda mutum ya aza ibada ba ga Allah ba, yayi zalunci, domin ya aza ta ba wurinta ba. Shi yasa Allah yake cewa wal kafiruna humu zalimuna, lalle kafirai su ne cikakkun azzalumai, domin ga wanda ya yi su, ga abin da suke bauta mawa daban, sun aza bauta inda ba wurinta ba. An fahimci ma'ana? To shine sun ma'afauna ankum, sai muka yafiya, muka yafe maku, zunubakum, zunubanku, min ba'di zalika, bayan wannan aika aika da kuka yi, la'allakum tashkuruna. Duk mun muku haka ne ko da za ku gode. Ma'ana haƙiƙa in kuka tuna wannan ni'ima za ku gode. Wa id atayna Musa alkitaba.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم، يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم ذلكم خير لكم عند بارئكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Shine Allah subhanahu wataala ya ce wa id atayna Musa alkitaba, ka ambata musu lokacin da muka ba Annabi Musa alkitaba, littafi shine at-taura, wal furqana, da kuma shari'a mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, mai rarrabewa tsakanin shari'a da ɓata. A wannan tafsirul likitabi, ma'ana muka ba shi alkitaba, littafi, wal furqana, wannan wato ya zama atfu tafsiri kenan, wato littafin da yake mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Ba wai guda ba adabi ne na biyun tawa ba, ba wai mun ba dai Musa littafi ba ne da furqan, a'a, mun ba shi littafi wanda yake mai rarrabewa. Wannan atfu tafsiri ake ce mishi ko atful bayan, wato littafi wanda yake mai rarrabewa. La'allakum tahtadun, ko da za ku shiryu, ma'ana haƙiƙa in kuka bi wannan littafi za ku shiryu. Wa idh qala Musa, kuma ku tuna ko ka ambata musu izu lokacin da qala Musa liqaumihi, Allah Annabi Musa ala nabiyyina wa alaihi salatu wassalamu ya ce ma mutanen shi, ya qaumi, bi ma'ana ya qaumi, ya ku mutane na, innakum, lallai ku, zalamtum anfusakum, lallai kun zalunci kawunanku, bittikhadikum al'ijla, ta hanyar riƙon ɗan maraƙi, ilahan, abin bauta. Fatubu, don haka kun yi laifi, ku tuba, ila bari'ikum, zuwa ga makaginku shine Allah. To menene tubar? Sai Allah ya ce abin da a tubar, faqtulu anfusakum, ku karkashe kawunanku, liyaqtula albari'u minkumul mujrima, watan albari'u wanda bai yi wannan bautar ga dan maraki ba shine albari'u, wanda ya barranta kubutacce, yaqtulal mujrima, lalle ya kashe wanda ya yi wannan bauta din, domin ba dukansu suka yi ba, wasu ne suka yi. To sai Allah ya sanya musu abin da aka fara su, abin da aka tubar su, wanda bai yi bautar nan ba ya kashe wanda ya yi bauta din. Zalikum khairul lakum, wannan shi ya fi alkhairi gare ku, inda bari'ikum, a wajen makaginku Allah, li fi'li zalika, idan kuka yi haka. Wa arsala alaikum sa'abatan, sai Allah madaukin sarki ya aiko da wato wata irin gisgisniya alaikum, a saman ku, sauda a bakakirin, sai aka yi wani hadari, wani girgije mai baki, sai ya zan irin dulum ɗin nan. Ka san ko da lokacin damina da rana za ga ai wani hadari mai duhu, sai ga ranar ta koma kamar me, kamar dare. Yawwa, to sai Allah ya aiko da sahabatan, wata gisgisniya sauda a baka irin, li'alla yubsira ba'dukum ba'dan, don kada sashen ku ya ga sashe, fa yarhamahu, ya tausaya mashi. Kaga idan aka yi rashin sa'a, ɗa ne bai yi bautar ɗan maraƙin ba, uba ya yi. In ido na ganin ido ne, abu ne mai sauƙi ɗa ya ɗauki takobi ya sare uban shi? Ai kaga ba abu ne mai sauƙi ba in yana ganin shi. Amma in aka yi cin duhuwa, kaga shi kenan, an yi cin duhu kenan. To shine li Allah yubsira ba'dukum ba'dan, don kada sashen ku ya me, ya ga sashe, fa yarhamahu, ya tausaya mishi. Hatta qutila minkum nahawa, hatta qutila minkum nahawa 70,000, sai da aka kashe kusan mutum 70,000, kusan mutum 70,000 aka kashe. Fataba alaikum, to sannan Allah ya cika alƙawali, dama Allah mai cika alƙawali ne, sai Allah ya karɓi tubarku, qabila taubatakum, sai Allah ya karɓi tubarku. Innahu, lalle shi Allah, huwa tawwabu, dama shine mai yawan karɓan tuba, arrahimu, wanda yake mai jin kai da bayin shi. Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة، لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصائقة وأنتم تنظرون. ثم ظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
A ayar baya da muka karanta, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa zakara Allah tabaraka wa ta'ala fi hadhihi al-ayati, Allah mai albarka da ɗaukaka ya ambata a cikin wannan aya, ya ambaci qissata bani Isra'il, ƙissar banu Isra'ila ma'a fir'auna, abinda ya faru tare da tsakaninsu da fir'aunu. Wa fir'aunu Musa, Shehu radiyallahu anhu ya ce fir'auna annabi Musa, ismuhu sunan shi Mus'ab ibn Rayyan, Mus'ab ibn Rayyan. Ko da ana kacce kacce an ce meye sunan fir'aunu Musa, to shine shehu ya ce Mus'ab ibn Rayyan awil Walid ibn Mus'ab, ko al Walid ibn Mus'ab. Sabani ne na malaman tarihi, wasu sun ce sunan shi Mus'ab ibn Rayyan, wasu sun ce al Walid ibn Mus'ab. Kana malaka Misra, ya mallaki Misra 400 sanatan, shekara 400 yana sarkin Misra, shekara 400. Ma ta'allama min ra'asi, bai taba ko ciwon kai ba. Ma asabahu maradun qattu, kowace rashin lafiya a tsawon shekara 400 nan ba taɓa shafuwar shi ba. Wa kulla yawmin, kullun ya akulu jamala, raƙumi ɗaya yake canyewa kullun, shi ɗaya sai an gashe mishi raƙumi ya canye. Wala ya ati bi baitil khala'i, wala ya ati baitil khala'i, kuma bai kewayawa illa fi 40 yawman, sai bayan kwana 40, sai bayan kwana 40 yake kewayawa. Wa ba'da zalika akhadahu al-istidraju, bayan haka kuma sai ta lalata ubangiji sai ta kama shi. Qala, ganin wannan ababen da yake na ban mamaki, sai ya ce wa innahu ilahun, shi abin bauta ne, laysa bi abdin, ba bawa ba ne ba. Ganin irin waɗannan ababe, a ce shekara 400 bai taɓa ko ciwon kai ba, tangara mai shekara 400, kuma shi ɗaya a gashe mashi raƙumi kamar a gashe mai ɗan shela ta ita ta bara ka canyi, to haka ake gashe mashi raƙumi ya canyi. Sannan kuma sai bayan kwana 40 yake kewayawa, ba haya ba fitsari, sai bayan kwana 40 kewaya so guda, sai kuma bayan wasu kwana 40. To wannan ne ya ruɗe shi, sai ya yi wannan da'awar ta allantaka ta halaka. Allah ta'ala ya kare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa id qultum, sannan kuma ka ambata musu loko ku tuna sanda kuka ce ya Musa, Musa, lan nu'mina laka, ba za mu taɓa imani da kai ba, hatta nara Allah jahratan, sai mun ga Allah ɓaro ɓaro, sai mun ga Allah tarwai a fili ya ce muna lalle shi aiko ka. Subhanallah. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu, a ƙarƙashin mummunan wannan lafazi, maza maza sai as-sa'iqatu, tsawa daga mala'ika Jibrilu, akhadhatkum, sai ta kama ku, wa antum tanzurun, kuna kallo, suka faɗi suka some. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, Allah subhanahu wataala ce sai muka tayar da ku bayan wannan mutuwar taku ta suma. Dan in mutu ya suma za ga kamar matacce ne ai. Sai muka tashe ku min ba'di mautikum, bayan mutuwar ku, la'allakum tashkurun, ko da za ku gode mana. Wa dallalnal gamama, sai muka inuwantar da girgije, alaikum, a saman kanku, satarnakum, sai muka lulluɓe ku, bisahabi, da girgije. Wa anzalnal manna, muka saukar da darba, wasalwa, da yan shila, watan kamar zuma da soyayyen tsuntsu. Ina ana akwai wata tsuntsuwa da ake ma salwa, ban san ko ita ce waccan din ba dai, amma dai ana ce mata wai salwa, irin wannan tsuntsuwa din. To yan shila, kaga a ce mutum ya ci, ai ina ga jikin tsuntsaye ba wanda ya yi daɗin wannan tantabaru ina yan shila ɗin nan, to balantana ita waccan salwa din. To Allah subhanahu wataala ya ce muka yi muku gatanci da badangarci, muka saukan muku da almanna, darba kamar zuma kenan, wasalwa, da soyayyen yan shila, soyayyun yan shila shine salwa. Kuma su ne attaranjabaini, watan darba da watan tsuntsaye mace da namiji kiyoshin juna, shine attaranjabaini, zuman nan, wa tsairu samani, sannan da tsuntsuwan da yake gasasshe. Allah ya ce da muka saukan muku da shi, sai muka ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsalkakan abinda muka baku, amma sharadi fala tadakhiru, kar a aje, a ci arziki nan a bar arziki nan, kar a ɗiba a ce aje a ɓoye. A to in ban da kafurci da rashin hankali irin na kafuri, ubangijin da yake da ikon baku bai iya ƙara muku in ya tashi? Sai ya ƙara muku mana, tunda an sa sharaɗi, an ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci abin da aka baku mai daɗin nan, Amma wala tadakhiru, kar ku ɓoye, kar ayi shi, kar ayi tanadi. Amma fa kafarun ni'mata, sai suka kafirce ma wannan ni'ima, suka butulce, wadakharu, suka yi tanadi, suka ɓoya ɗiba, suka ɓoye. To fa uɗe anhum, sai aka yanke masu wannan waton darba ɗin da soyayya yan shela ɗin suka bar sauka. Allah ya ce wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba da suka yi haka nan, ba su zalunce mu ba, walakin sai dai kanu sun kasance yadlimuna anfusahum, suna zalunta kawunan su ne, la'anna wabalahu, domin bala'in wannan kafurci, alaihim, akan su zai kare. Wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Ubangiji maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa wa iz, kuma ku tuna lokacin da ƙulna, muka ce, udkhulu hadhihi alqaryata, ku shiga wannan alƙarya, wannan babban gari, ku shige ta, bi baitul muqaddas, ita ce baitul muqaddas, au ariha, ko kuma ariha, sabanin asbab malaman asbabun nuzul, wasu na malaman ulumul qur'an, wasu na cewa malaman tarihi, wasu na cewa wannan alƙaryata baitul muqaddas ce, wasu na cewa sunanta dai ariha. Allah ya ce ku shiga a cikin wannan alƙarya, ko baitul muqaddas din ko kuma ariha, fakulu, kuma ku ci, min ha, daga gare ta, abinda ke cikin ta, haythu shi'tum, duk abinda kuka so a cikin wannan gari na baitul muqaddas ko na ariha ku ci, ragadan, a yalwace, la hajara fihi, ba sanke. Duk abinda kuka gani kuna so ku ci a cikin garin ariha ko a baitul muqaddas. Amma ga sharaɗi, wadkhulul baba, ku shiga ƙofar garin, sujjadan, kuna masu dukawa. Wadkhulul baba, ku shiga ƙofar nan. Kaga sai aka yi arrafa albaba, ma'ana baba ha kenan. Ku shiga ƙofar ta ita ariha ko baitul muqaddas, ku shiga sujjadan, kuna masu sunkuyawa, munhanina, kuna masu ɗan tankwarawa haka. Wa ƙulu, kuma sharaɗi na biyu, ku riƙa cewa mas'alatuna, abinda muke roƙo, hittatun, a saryan muna da zunubanmu, muna fatar a saryan mana da zunubanmu. Ƙulu hittatun, hittatun ai ma tuhattul khataya, abinda ake ma tuhattul khataya, abinda ke saryar da kurakurai, ku rinka faɗinta. Nan ne aka ce wasu malamai suka ce su rinka cewa hittatun, muna neman zubewar zunubanmu, ko kuma su faɗi abin da ke saryar da zunubai. Menene ke saryar da zunubai? Shi wace shine la ilaha illallah. Su shiga garin suna zakirai, suna zikiri. Su shiga garin suna me? Suna zikiri. Shine ma tahuttul khataya, abin da ke saryar da kurakurai, wa hiya la ilaha illallah, ita ce la ilaha illallah. Su shiga suna zikiri, suna la ilaha illallah. In suka yi haka, zunubansu za su zube. Allah subhanahu wataala ya ce ku riƙa cewa la ilaha illallah. Idan kuka shiga da la ilaha illallah, yughfar lakum khatayakum. Jawabu sharti kenan. Idan kuka shiga, za a gafarta muku kurakuranku. Wa sanazidul muhsinin, Allah subhanahu wataala ya ce kuma tabbas za mu ƙara ma almuhsinin, masu kyautata aiki, sama ga abin da suka nema. Amma duk da haka, alladhina zalamu, waɗannan da suka yi zalunci, minhum, daga cikinsu, fabaddala, sai suka musaya, ƙaulan, zance, gairar ladhi qila lahum, ba abin da aka ce su ce bane suka ce, sai suka faɗi akasin ko saɓanin abin da aka ce su ambata. Faƙalu, sai suka rinka cewa habbatun fi sha'ara, habbatun fi sha'ara, maimakon a hittatun sai suna cewa habbatun saboda kangara. Sai suna cewa wato da izgili, sai suna cewa habbatun fi sha'ara. Wa dakhalu, sai suka shiga ita ariha ko baitul muqaddas, yazhafuna ala astahim, suna jan gindi.
Da jan gindi, wai ba su yadda su sunkuya ɗin ba saboda dai fitsara da kangara, suna jan gindi, su ne suna tafiya akan duwawunsu. Wa ƙalu, suna cewa habbatun fi sha'ara, ƙwaya, ƙwaya, wai ƙwaya ta shinkafa. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da muka ga wannan kangara tasu da fitsara, fa anzalna, maza sai muka saukar da rijizan, wani yanki na azaba, ala alladhina zalamu, ga waɗannan da suka yi zalunci, muka saukar da wannan yanki na azaba, minas sama'i, daga sama, bima kanu, saboda abin da suka kasance, yafsukuna, suna fasikanci da shi. Ai bi sababi fisqihim, wannan bi ɗin nan ba'u sababiyya ce, a dalilin fasikancin su. Menene fasikancin nasu? Khurujuhum an ta'ati, shine fitar su gabanin da'a ga Allah. Dama ma'ana alfisqu alkhuruj an ta'ati, barin yi ma Allah da'a shine fasikanci. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih. To shine ma'ana shi ya fassara muna yi muna ta'arifin alfisqu, ya ce khurujuhum an ta'ati lamma kanu fitihi, domin sanda zuwa kasance a cikin ɗimuwa ɗin nan, qalu, sun rinka cewa ya Musa, Musa, min aina lana ma na akulu, ina za mu samu abin da za mu ci, ina za mu samu abin da za mu ci Musa, yunwa ta dame su. Fa nazala alaihim mawa'idu minas sama'i, sai wasu kuloli ko tirarruka sai suka sauko masu daga sama, ya akuluna, suna ci. Wa kullama ja'a waqtul gida'i ko gada'i, duk lokacin da lokacin cin abinci yayi, yanzilu ta'amu, sai abinci ya sauko, ala ahsani ma yakunu, mai kyau. Kowane kala abinci zai zo, to zai zo mafi kyau a wannan kala din. Fa ya akuluna, sai su ci daga wannan abinci. Wa turfa'ul ma'idatu, sai a ɗauke waɗannan kuloli ko tururruka ɗin, ila waqti hay'atiha fil gadi, har kuma lokacin da ya kamata a tanade ta a gobe, a irin wannan lokacin na gobe. Qalu, sai kuma suka dawo suna ce ma Annabi Musa, min aina lanal malabisu, to ina za mu samu suturar sawa? Saboda daɗi ya musu yawa, sun ga a ce ai tatil kuma da mai daɗi, sannan gashi kwanuka sun yi kwanuka, suturunsu sun yi dauɗa. Sai suka koma suna cewa to ina za su samu suturar sawa? Domin Allahu tabaraka wa ta'ala, gashi kuma Allah madaukin sarki ya lamunce masu cewa Allah tansahu, Allah tansahu ne, sai ya sa ta tasahu, Allah tansahu a thiyabuhum, Allah ya lamunce musu cewa sutura su ba za ta yi dauɗa ba tsawon wannan lokaci da suka yi 40 sanatan yatihuna fil ardi, shekara 40, amma Allah ya lamunce. Na'am, 40 sanatan ko yatihuna fil ardi, shekara 40 suna ɗimuwa a cikin daji. To Allah ya lamunce musu cikin shekara 40 ɗin nan cewa Allah tansiha thiyabuhum, kada tufafin su ya yi dauɗa, wala tabla, kuma ba za ta tsuwa ba. Faƙalu, sai suka ce min aina lana ma nashrabu, ina za mu samu abin sha? Fadaraba alhajara, sai kuma Annabi Musa ya sa sanda ta yi bugi dutse, fanfajarar min hutnata asharata aina, sai aka samu idanuwar ruwa 12 a dalilin wannan rafkar dutsen da ya yi da sanda. Dama su kuma dangogansu 12 ne tare da Annabi Musa, sai adadul asbaɗi kenan. Sai ya zanto cewa fanfajarat min hutnata asharata aina, sai mare-maren ruwa guda 12 suka bubbuga minhu, daga wannan bugun da Annabi Musa ya yi ma dutse din. Faƙalu, sai suka ce ashamsu tadurru bina, to yanzu kuma rana ta muna yawa. A'a, sai suka ce rana ta yi muna yawa, tana cutar da mu. Fa'atallahu bi ghamamin, sai kuma Allah ya zo da girgije, satarahum, girgije ya yi musu rumfa, ya musu inuwa, hatta lam yajidu harra shamsi, har zan ba su samun zafin rana. Fasha kaw min adh-dhulmati fil layli, daddare kuma su ce duhu ya musu yawa. Fadaraba Allahu a'mudatan, sai Allah madaukin sarki a kudurar shi sai kawai ga wasu filoli, kamar a ce irin security light ɗin nan, sai ga security light min nurin, na haske, fi sahara tihi, a cikin wannan dokar daji ta ɗimuwa, sai ko ina security light, irin fitilun nan na bisa tituna, ko ina. Allahu akbar, kullum ko ina.
Kullu hadha bi barakati Musa. Shi ya ce duk waɗannan ababe na ni'imomi da Allah ya yi masu, albarkacin Annabi Musa ne, allazi ma'ahum, da yake tare da su. Ashe kaga ana cin albarka kenan, albarkacin Annabi Musa da yake tare da su ne. Hadhihi fadailus suhbati. Shi ya ce wannan kaɗan kenan daga albarka, daga falalan mai abutaka. In ka abuci mutanen ƙwarai, zaka sha alkhairi, zaka sha arzuka. Shi ya ce hadhihi fadailus suhbati, wannan shine fifiko da falalolan as-suhbati, wato abotaka, ma'a abutaka. Hum, su Banu Isra'ila, ma'a halakihim, tare da halakarsu, wa mukhalafatihim, da saba wasu li amrillahi, da umarnin Allah, wa wuqu'il azabi alaihim, tare da kuma abkuwar azaba, saukar azaba Allah akan su. Kana min bainihim Musa, to dai a tsakanin su akwai Annabi Musa, wa Harunu, da ɗan uwan shi, yayan shi Annabi Harunu. Wa u'udu, sai aka ba su hadha, wannan ni'imoma, aka ba su wannan min anwa'in ni'ami, na kalolan waɗannan ni'imoma, kullan, dukkan abin da aka ba su, bisa babi Musa wa Haruna, albarkacin Annabi Musa ne da Annabi Harunu, ala nabina wa alaihi wassalatu wassalam. Wa Harunu wa Musa, domin Annabi Harunu da kanin shi Annabi Musa, min ibadillahi salihin, suna cikin bayan Allah nagartattu. Walakin, sai dai ko lamma sahaba haula fasakati, lokacin da suka abuci su kuma waɗancan fasikai, makatha ma'ahum, sun zauna tare da su 40 sanatan, shekara 40, fitti, a cikin ɗimuwa. Aidan su kuma zaƙa min al'azabi, su ma sun ɗanɗani azaba, bisa babi suhbati, a dalilin abutaka, zama da mutanen banza. Kaga su waɗancan mutanen banzan sun amfana da zama da Annabi Musa da Annabi Harunu, su kuma Annabi Harunu da Annabi Musa sun sha wuya saboda zama da mutanen banza, zama da shaidanu. To haka abun yake, in kana na kirki Allah ya jarrabe ka da zama da mutanen banza, ka wahala. In mutumin banza Allah ya mishi arzikin da zama da mutanen kirki, ya ji daɗi. An fahimci ma'ana wannan? Haka tarewa take. Ina fatar an fahimci ma'anar. To shine Shehu yake gaya mana, ya ce alkhairu kullu fi suhbati. Shehu ya ce don haka alkhairi gaba ɗai yana a cikin abutaka, wa sharru kullu fi suhba, haka sharri ma gaba ɗaya yana cikin abutaka. Mutum nawa ne ya halaka sanadiyar aboki? Suna kirguwa. Mutum nawa ne ya shiryu sanadiyar aboki? Kaga Shehu ya yi gaskiya, alheri gaba ɗaya yana cikin abutaka in mutum ya abuci mutanen kirki, sharri gaba ɗaya yana cikin abutaka in mutum ya abuci mutanen banza. To Allah ta'ala ya kiyashe mu. Na anil mar'i la tasalu absir qarinahu ba, fa kullu qarinin bil muqarini yaktadi. In kana za khairin faqarib, in kana za sharrin fajanibu sur'atan, wa in kana za khairin faqarinhu tatadi, ko faqaribhu tatadi. Na'am, alhamdulillah, ga akwai sauran lokaci. To alhamdulillah, amma da makaranta daidai, Allah ya karɓa muna, wanda muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon gyarawa. Alfama Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, na tsaye da na kwance, maza da mata, yara da manya, na birnin gidaddajin su cikin aminci da kwanciyar hankali, alfama Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Waɗanda suka rasa rayukansu, Allah ya karɓi shahadar su. Waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, Allah maida musu da fiye da abin da suka rasa. Waɗanda suka rasa lafiya, Allah ba su lafiya cikakka. Waɗanda ke hannu waɗancan mutane, Allah ya ba su mafita magaggauciya, alfama sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Alqur'ani. Mu kuma Allah ya kare mu da kariyar shi, Allah ya kiyaye mu da kiyayewar shi, Allah ya tsare mu da tsarin shi. Masu wannan aika aika, in suna da rabon shiryuwa, ya Allah, a rigayen sanin ka, Allah ka shirya su. In ba su da rabon shiryuwa, Allah kai muna maganin su. Bayan ka ne, ɗiyan bayan ka, Allah, mun yi imani, mun yadda, mun amince, mun gamsu da kana da iko a kansu. Allah ka muna maganin su a cikin gaggawa, alfama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi azumman mu, Allah ya karɓi sallolan mu, Allah ya karɓi karance karancen mu, Allah ya karɓi addu'o'an mu, Allah ya karɓi sadakokin mu, Allah ya karɓi dukkan ibadun mu na ƙwarai, kurakuran mu duka Allah ya yafe mana.
Rahama a gafara da rahama da yanci da Allah yake rabo a cikin wannan wata, Allah ya sada mu da su alfama annabi sallallahu da alqur'ani. Ya Allah, kai muna fatayi na alkhairai, ka kawo muna sabon arziki mai yawa, mai albarka, tabbatacce, alfama annabi sallallahu da alqur'ani. Ya Allah, ka shirya mu, ka shirya mu na iyalan mu. Ya Allah, ka shirya mu, ka shirya mu na zuri'ar mu. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Ya Allah, duk yadda zamani ya ruɗe ya rikice, Allah ka bar mu akan shari'a. Ya Allah, duk yadda zamani ya ruɗe ya rikice, Allah ka bar mu akan shari'a. Ya Allah, ka kiyaye mana addinin mu. Ya Allah, ka kiyaye mana imanin mu. Ya Allah, ka kiyaye mana jinainan mu. Ya Allah, ka kiyaye mana mutuncin mu. Ya Allah, ka kiyaye mana iyalan mu, ka kiyaye mana zuri'ar mu, ka kiyaye mana ababen mallaka. Ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.